Domin shi kansa da ya wannan magana ya san ƙarya yake, mu da muka ji shi ya san mun san ƙarya yake yi. 'Yan ta'addan da mutane sun san inda suke zaune, tunda mutane suna ba da labari cewa wane wuri kaza yake, wane wuri kaza yake, wane wuri kaza yake, amma wai ba har yanzu ita gwamnatin Najeriya ba ta san inda suke ba. Kaga wannan wasa ne, domin shi kansa da ya wannan magana ya san ƙarya yake, mu da muka ji shi ya san mun san ƙarya yake yi. Ba wanda ba a san inda yake ba, kawai dai abin ne kamar ba da gaske ake ba. Don haka, kamar yadda kullum nake faɗa, mu dai ba mu da bindiga, balle mu ce mu tunkare su. Duk da gwamnati ta ce kowa ya tashi ya kare kansa, wannan shi ma wannan drama ce. Yaya gwamnati mai ɗan sanda, mai soja, mai civil defense, mai DSS, mai immigration, mai custom ta ce wai talakawa su fito su kare kansu? Mai amfanin waɗannan? In dai waɗannan jami'an tsaron ba za su iya samar da tsaro ba, to me amfaninsu? In dai waɗannan jami'an ba za su iya ba talakan Najeriya zaman lafiya ba, to me aikinsu? Dama yana cewa aikin shi ne samar da tsaro ɗin, to sai aka ce ba su iyawa. Yanzu kai talaka an ƙara maka aiki, kai za ka sai ruwan da za ka sha, ka sai wutar lantarki, ka sai karatun yaronka, ka sai lafiya, yanzu tsaro ma sai ka saya. To wane ita gwamnatin take ba talaka yanzu a Najeriya? To kaga kuma yanzu in ka ce a ce a siyo makami, dan Allah cikin mu nan mutum nawa zai iya siyo bindiga? Kuma kai me irin tunaninka, kana da bindiga mai fulogi ko mai harba ruga, za ka tunkari mai AK-49, ya sunanka? Ya sunanka? To kaga wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. To tunda ba zai yiwu ba, ƴan uwa musulmai, mu riƙe Allah, mu ta addu'a. Allah yana jin addu'o'in mu, Allah yana jin koken mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare talaka, ya kare musulmai daga duk wata musiba wadda za ta iya faɗa mun sanadiyar waɗannan miyagun mutane. Gwamnatocinmu, ya Allah, inda gaske suke, Allah ka taimaka musu. Ya Allah, ka taimaka musu su murƙushe wannan matsala. Idan ba da gaske suke ba, Allah ka janye mana su, ka kawo mana wanda za su yi da gaske. Allah ka kauda su, ka kawo mana wanda za su yi da gaske. Waɗannan miyagun mutane, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu, ya Allah. Allah ka kama su, ya Allah, kamu irin naka, ya Allah. Allah ka wulaƙanta su duniya da lahira. Yadda suka hana mu zaman lafiya, suke azabtar da mu, Allah ka azabtar da su su ma.